Ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, muna ƙara tajaddidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan zawiya mai albarka, a wannan tsangaya mai albarka, a irin wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wacce ta dace da 19 ga watan 6, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1446, daidai da 21 ga watan 12, miladiya shekara 2024, haɗuwa cikin ambatan shugaban masu albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, iya haɗuwar mu a wannan mahalli, to za mu iya cewa lisanul hali ya ba da labarin menene abin da ya haɗa mu. A ce da aka haɗu aka zauna a nan, ba a ce komai ba, mai wucewa idan ya zo ya gan mu a natse, mun yi shiru, mun zauna, babu mai karanta komai, ba mai cewa komai. Lallai lisanul hali zai ba da labarin cewa waɗancan mutanen da ga sun natsu, sun zauna, sun yi shiru, lallai sun taru dangane da wani abu mai matuƙar muhimmanci. Sai mu ba da amsa da cewa na'am, mun haɗu a nan akan wani al'amari wanda ya fi komai daraja, ya fi komai muhimmanci, ba a wajenmu ba, har a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haɗuwa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takan zo da abubuwa mabambanta. Mafi girman saƙon da take bayarwa cikin saƙonnin da irin wannan haɗuwar take aikawa, mafi girman alkhairin saƙon da take bayarwa shine saƙon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za yi a wajen maulidi, saƙon da ake isarwa shine koyi da biyayya da hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muka duba ƙarshe-ƙarshen saƙon da malam ya ba mu a nan, ya kawo wani baiti da Maulana Shehu Ibrahim bai fassara ba, amma abin da yake ƙunshe da wannan baitin wata ishara ce ta tsantsar cewa malam ahlus sunnati wal jama'ati ne, mabiyin Annabi Muhammad ne. Da irin uzurin da yake da shi, da irin nauyin da yake kansa, amma ya bari ya zo saboda girman wanda aka gayyace shi, saboda shi Annabi Muhammad. Sai ya karanta mana baitin Shehu Ibrahim, yake cewa: ashaddu haya'an wa huwa ya'ti liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqqi yarji'u. Ci shi Annabi Muhammad ashaddu haya'an, mai tsantsar kunya ne. An ce ashidda, a mafi yawanci akan ce tsanani, mai tsananin abu, in a kai ne ko a ni sai a ce tsanani, amma shi manzon Allah ba shi da tsanani cikin dukkan sha'aninsa. Sai dai wato a tsantsanta kunyar, ba za a ce mai tsanani, saboda kalmar tsanani tana da wata ma'ana a wajen Bahaushe. Idan an ce tsanani a wajen Bahaushe, wani abu ne mara daɗi. To dukkan wani abu mara daɗi ba a magana Annabi da shi. In an ce ashaddu haya'an, sai a ce Annabi mai tsantsar kunya ne sallallahu alaihi wasallama, saboda irin kunya tasa, wa huwa ya'ti liman da'a, yakan amsa wa duk wanda ya gayyace shi. Shehu radiyallahu anhu a nan sai ya ce mana saboda koyi da irin waccan kunya, ko mu ce da irin wannan kunya ta Annabi Muhammad, sai ya zama ya daina ganin nauyin abin da yake kansa, ya daina damuwa da shagalin da yake gabansa, sai kunya irin kunyar da aka koya cikin sha'anin manzon Allah sai ta sa ya bar komai ya taho, don yana jin kunyar wanda ya gayyace shi saboda sha'anin manzon Allah. Daga cikin irin kunya ta Annabi Muhammad, wa huwa ya'ti liman da'a, yakan amsa wa dukkan wanda ya gayyace shi. Alhamdulillah, mun yi koyi da irin wannan kunya. Wannan a canja masu dan zama masu fesin kaf ɗin nan, dama ba hula ƴan maulidi bace, suna surutu. Yana daga cikin irin wannan kunya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine koyi da shi duk wanda ya gayyace mu wajen maulidi kafin abin ya canja. Ko yara ƙanana, yana daga cikin al'ada na yara 'yan shekara 3, 4, 5, in suka shirya maulidi so gayyace ni, naka riga kowa zuwa wajen. Amma yanzu da abin ya canja, Manyan ma idan sun gayyace ni sai na ce a ina ne, su wane ne, waye jagoransu, me za a yi a wajen, saboda sha'anin ya ɗan cuɗanya da wani sha'ani. Saboda haka, amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaghdabu lil maula, kamar yadda shi ya faɗa mana a yanzu a baitin shi Ibrahim, ya ce yaghdabu lil maula, yana yin fushi cikin sha'anin Allah. Idan kaga sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fushi ya bayyana a fuskar manzon Allah, to a cikin haƙƙin Allah ne. Amma duk yanda manzon Allah ya kai ga yin fushi, ila al-haqqi yarji'u, yakan mai da al'amarinsa cikin gaskiya ne. Fushi bai taɓa sa Annabi Muhammad ya sauka akan tafarki na gaskiya ba. Duk abin da manzon Allah zai aikata, duk yanda aka kai aka kawo, sai ka samu hukuncin da za a yi, abin da za a aiwatar yana ƙarƙashin gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka irin wannan malamai namu su ne haƙiƙanin Ahlus sunnati wal jama'ati, wanda suke koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin zantuka da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda na faɗa a farko, na ce mafi mahimmancin saƙon da ake so mu samu a nan shine saƙon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi yanzu malam ya karanta da mu ɗabi'a ƙwaya ɗaya daga cikin ɗabi'un manzon Allah, shine kunya. Annabi yana da kunya sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk masoyin manzon Allah, ya ƴan uwana, a same mu da kunya cikin zantukanmu, a same mu da kunya cikin ayyukanmu, a same mu da kunya cikin kowace irin mu'amala idan za mu kulla ta da kowane mutum. Idan ka kore kunya a cikin mu'amalarka, to ka kore koyinka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ƴan uwa, yana daga cikin saƙon da zan isar shine mu zamto masu kunya cikin kowace mu'amala, sai mu zama masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin tahzir da gargaɗi da manzon Allah yayi akan sha'anin kunya, sai ce: "Iza lam tastah fasna ma shi'ita." Yace idan ka tabbatar baka da kunya, ka aikata abin da kaga dama. Idan baka da kunya, ka zagi kowa. In baka da kunya, ka dunguri kowa. In baka da kunya, ka bangaji kowa. In baka da kunya, ka faɗi abin da kaga dama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan kana da kunya, to ba za ka furta magana ba sai ka auna ta. Idan kana da kunya, ba za ka aikata wani aiki ba sai ka auna shi. Idan ka duba, zan ba da misali da shafin kafafen sada zumunta, wato kamar a ce wato kafar TikTok. Farkon lokacin da wannan shafin ya fara bayyana, sai ya zamto yana hannun marasa kunya a farkon lokaci. Sai zamto abin da suka iya shi suke a cikin wannan shafi din. Amma lokaci bayan lokaci da masu kunya suka fara shiga shafin, sai ya zama musulmin shafi. Idan ka je yanzu ya ishe ka wajen koyon karatu. Akwai shafukan da ake koya duk irin abin da kake nema a wannan shafin. Saboda kaga ashe kowa yakan yi kyauta da irin abin da yake da shi ne. Idan kana da kunya, sai ka ba da kyautar kunya. Idan baka da kunya, sai ka ba da kyautar rashin kunya. Allah ka sa mu zama masu koyi da manzon Allah cikin dukkanin ɗabi'unsa. Na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai gaskiya, wanda shine ya karantar da duniya gaskiya, shine ya zo da gaskiya har wani ya koyi da ita, ya zamto ana sifanta shi da mutumin kirki saboda ɗabi'u na gaskiya. Duk wanda yake da ɗabi'ar gaskiya, zaka same shi ya nisanta da dukkan ɗabi'u na ƙarya. Saboda haka ya kai ɗan uwa masoyin manzon Allah, yana daga cikin saƙonmu na yau shine ka zamto mai gaskiya cikin zantukanka da ayyukanka da kowace mu'amala. Shi ma ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikin karatun malam ya karanta da mu ɗabi'a ta gaskiya ta manzon Allah, wanda saboda gaskiyarsa har malam ya kawo mana hikaya ta wato bina'il Ka'aba, tajdid bina'il Ka'aba, wato sabunta ginin Ka'aba wanda aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekaru 35 a shekaru na alimin zuhuri, wanda saboda gaskiyarsa suka yi ittifaki da cewa duk wanda ya fara shigowa wannan kewayen haramin, duk abin da ya mana hukunci da shi za mu yi aiki. Wai ga wanda suke gaba ɗaya sai suka tsinkayi shigowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka haɗa baki lokaci ɗaya suka ce: "Radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin." Mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce. Kaga ashe saboda gaskiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya zamto waɗanda ma ba masu imani ba Sun yadda da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma sun yi furici da yaddarsu da gaskiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya kai dan uwa mai furta soyayyar manzon Allah akan doron harshe, to mu zamto masu gaskiya in muna so wannan soyayya ta shugaban masu gaskiya ta amfane mu. Amma matuƙar za mu ce muna son manzon Allah, kuma mun ji an ce mai gaskiya ne, amma ɗabi'unmu cikin zantuka da ayyuka sai ya zamto ƙarya ce take jagorantar mu, to lalle muna ɓata wa kanmu lokaci ne da cewa muna son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu so Annabi cikin dukkanin ɗabi'unsa baki ɗaya. Abu na uku daga cikin tsarabar mu ta yau shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai amana ne, amana cikin zantuka da ayyukansa sallallahu alaihi wasallama. Saboda amana irin ta manzon Allah, mutuna irin ƙiyayyar mushirikan Larabawan Makka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma duk da ƙinsa da Annabi, duk da ainihin rashin yadda da addinin da manzon Allah ya zo da shi, sai ya zamto shi suke bawa ajiyar dukkan wani abu mai muhimmanci. Duk wani abu wanda yake da kima a wajen Larabawan Qurayshawa ko wasu ƙabilun Larabawan da suke rayuwa a garin Makka, duk abu mai kima idan suna so a alkinta shi, sukan kai ajiyarsa wajen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Ya ishe mu abin buga misali, ya ishe mu abin lura, abin da ya faru a daren hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mushrikai da kafiran bayi a ƙofar gida suna ƙoƙarin su cutar da janabi mafi tsarki, janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Cikin abin da yake ƙarƙashin niyyarsu shine wato ƙoƙarin kashewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma a daidai lokacin da suke da ƙuduri, suke da niyya, suke da tunani na cutar da shi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma a daidai wannan lokacin tunaninsa ya za a yi ya sauke amanoninsu da suke hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Zan maimaita wannan gabar, ‘yan uwa ku gane. A daidai lokacin da mushrikai Larabawa suke ƙoƙarin cutarwa ga Annabi Muhammad, har sun gayyato zaratan mayaƙan samari ƙarfafa daga kowace ƙabila daga cikin ƙabilu mabambanta, domin kar jinin manzon Allah ya rataya a wuyan ƙabila ƙwaya ɗaya, sai suka iyo haɗaka ta ƙabilu mabambanta domin wai jinin Annabi ya rataya a kan wuyan ƙabilu mabambanta. A daidai lokacin da suke ƙoƙarin cutar da wannan janabi mai tsarki, shi kuma sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin tunaninsa yanda za a yi ya sauke amanoninsu da suke hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Ya umarci ƙaninsa, ɗan uwansa, sahabinsa, wazirinsa, Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, da ya wakilce shi wajen sauke wannan amanoni ta bayin Allah waɗanda kuma maƙiyansa ne a daidai wannan lokaci. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine al-amin, wanda ya fi kowa amana daga cikin bayin Allah baki ɗaya. To ya kai ɗan uwa, yana daga cikin saƙonmu na yau shine ka zamto amintacce mai amana cikin dukkan abin da ya haɗa ka mu'amala da wani ɗan uwa abokin halitta. Ka zama mai amana cikin zantukanka da ayyukanka da kowace irin mu'amala. Abu na huɗu shine ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'a ta tawadu'u. Manzo Allah yana da ƙasƙantar da kansa. Gashi shine wanda Allah ya fifita shi cikin halittun farko da na ƙarshe, shine wanda cikin haƙƙinsa ibada ba ta cika sai da sunansa, shine annabin da diyan da kake neman Allah in baka biyo ta ƙofarsa ba, ba za ka samu ba. Shine annabin da ambatonsa, tsantsar ambatonsa ibada ne. Amma duk da haka idan ya haɗu da wani wanda yake makaskanci, bai taba kallon ƙasƙancinsa birbishin wa sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin matsayi da muƙami da ɗaukaka da Allah ya bashi, bai taɓa kuma kallon wani a banza ba. Ya kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma haka kake? Baka kallon halittun Allah a banza, baka ganin cewa kai karan kanka kafi wani, baka ganin cewa ga wani a banza kai kaɗai ne na kirki.
Ya daga cikin ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ganin kowa mutumin kirki. Idan aibi ya bayyana tare da wani, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aibata wani ma'abocin aibi, bai taɓa aibata wani ma'abocin aibi da aibin da yake tare da shi ba, sai dai a yi ƙoƙarin shiryar da shi, wato ta hikima da ainihin nusarwa, domin shi Annabi rahma ne ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da dukkan matsayi da muƙami na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah a nan ya tare shi. Dukkan wani abin nema, Allah a nan ya tare shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan ana fifi, idan ana awon matsayi, idan ana awon muƙami na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba da kowa ake awon matsayi ba, da muƙamin annabawa ake nuna matsayin Annabi ya fifici nasu. Nakan yawaita ba da irin wannan misalin cewa idan ka zo gari sai kake so ka yabi sarkin garin, amma da ka tashi yaban sarkin garin sai ka duba wani makaskanci, wala Allah mahaukaci ne ko wani wanda ba shi da kima a idan jama'a, sai kake cewa al'umma, ai sarkin garinku ya fi wane, sarkin garinku ya fi wane daraja, ya fi wane matsayi. Ai a zahirance, a ka'ida, ba yaban sarki kai ba, zagin sarki kai. In duk girman garin baka nuna wanda sarkin ya fi ba, sai mahaukaci ko wani makaskanci, sannan ka nuna shi ka iya cewa sarki ya fi shi, to wannan a haƙƙin sarki zagin sarki kai. Amma ka duba wani sarki, cikakken sarki, sai ka bayyana da fifikon sarkin garin akan wancan sarkin, to sannan sarki ya san ka yabe shi. Nakan ba da misali a wannan gabar da baitin Ɗan Ƙwairo da yake so ya yabi wani sarki, sai yake cewa alkyabbar wani sarki, sai ce albashin wani sarki na shekara 25 ba zai sayi alkyabbar ba. Ka duba, wancan sarki ne na yanka mai zaman kansa, wannan ma kuma sarki ne na yanka mai zaman kansa, amma alkyabbar wannan sarkin idan aka tattaro kudinta, albashin wancan sarkin na shekara 25 ba zai sayi alkyabbar ba. To ka tabbata wannan sarkin ya san an yabe shi. To saboda haka idan ana so a nuna girma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai a nuna fifikonsa a bisa annabawan Allah. Isa al-Imam al-Busiri yake cewa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khulaqin, fi khalqin wa fi khulaqin ko wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama faqan nabiyina, ya fifici annabawa, ya fifici annabawa. Kamar mai sauraro zai tambaya cewa cikin me da me ya fi su, sai ce fi kalkin wa fi kulakin. Idan a cikin annabawa dukkaninsu Allah ya kyautata halittarsu, ya kyautata kyawansu, ya kyautata su cikin dirin halitta fiye da kowa, ya ba su lafiya fiye da ta kowa, ya ba su komai na kyawun sura fiye da na kowa, to Annabi ya fi su fi khalqin, cikin dukkanin abin da ake kira halitta. Kyawun halitta na manzon Allah ya fifici kyawun annabawa. Ba dai Annabi Yusuf shi ake wa ishara zuwa ga kyawu ba, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin kyawansa ɗigo ɗaya ne aka ba wa Annabi Yusuf daga kyawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fi khalqin wa fi khulaqin, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fifici annabawa cikin dukkanin ɗabi'u. Sai al-Imam al-Busiri ya ƙare zance da cewa walam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Kar ka ɗauka a iya kyawun halitta da kyawun ɗabi'a ne ya fifice su, sai ce walam yudanuhu, wallahi ba su kusace shi ba fi ilmin wa fi ƙarami, cikin ilimi ma ba su kusace annabawa ba. Ka san kam duk wanda ba a kusace shi ba, ai ba zai yiwu a kai shi ba. Duk wanda ba a kai ba kuma ba zai yiwu a fi shi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Sai na tuna da wani baiti na Sharif Rabiu Usman Baba, ko zan iya kawo baitin ban sani ba. Yana cewa, ko ban kawo shi daidai kamar yadda ya ce ba, zan iya kawo shi a hikaya.
Yana cewa ka san duk wanda ba a samu wanda ya kai shi ba, sai ce to billahi alladhi ba za a samu wanda ya fi shi ba. Dole sai ka samu, in kana so a fi mutum sai an fara kusantarsa, sannan a kai shi, sannan kuma in za a fi shi sai a fi shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama walam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Annabawan Allah ba su kusace shi ba cikin ilimi, ba su kusace shi cikin karamci ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya fi annabawa cikin wato kyawun ɗabi'a, ya fifici annabawa cikin kyawun halitta, ya fifici annabawa cikin tarin ilimi, sannan kuma ya fifici annabawa cikin karamci sallallahu alaihi wasallama. Abin na kusa da na ƙarshe shine a wannan saƙo da muka bayar a dunkule zuwa ga masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina faɗa ina ƙara maimaitawa, in har dai za mu ji irin wannan ɗabi'u na manzon Allah, mu tafi gida mu kasa kamantawa, zuwa mu wajen maulidi ba shi da amfani. Zan ƙara nanatawa, idan har za mu zo wajen maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a faɗa mana girman matsayinsa da irin ɗabi'unsa da yadda yake ƙaunar mu da yadda ya kyautata mana jiyanmu da yau ɗinmu da gobenmu, amma mu tafi gida ya zamto akwai wani abu wanda ya fi burge mu fiye da son Annabi Muhammad. Mu je gida ya zamto akwai wani abu wanda ya fi burge mu fiye da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To in dai har zabi haka, to mu daina zuwa wajen maulidi shi yafi. Saboda haka muna yi wa ‘yan uwa wanda suka samu halartar wannan taro mai albarka fatan alkhairi, shugabannin da suka shirya wannan maulidi muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya saka masu da mafificin alkhairi. Wanda aka gayyace mu wannan maulidi muka amsa kira, Allah subhanahu wataala ya ba mu dukkan abin da ake ba wa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ina ba da shawara ga masu gabatarwa, ina suke masu gabatarwa, suna ji? Da Allah ‘yan aje wajen maulidi in akwai mimbari irin wannan a ringa taimaka ana bari na a ƙasa. Wallahi na fi jin daɗin majalisi a ƙasa, ba na son saman nan. Mun gane ko? In na ce ba zan hau ba, a ringa bari na kar in hau. Nan a bar wa manyan malamai ko kuma sha'irai in sun zo. Allah mai ta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.